أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ine wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Ine wa Allah godiya bisa aka ina roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, akwai tambayoyi waɗanda na yi wanda kuma ba amsar su, kuma ba a ba da amsa ba, ba za kuma a ba da amsa ba, ba za a nuna an ma ji abin da aka tambaya ba. Wannan shine al'adar ‘yan ɗariƙa. In dai kaga ɗan ɗariƙa ya zo ya kafa kai ne ma raddi, to ya samu shubha ko makama cikin maganarka, to sannan ne zai san ma kana yi. Amma in ya ga babu makama, in ya ga babu shubha, babu kuskure na jan baki ko kuma a'a kuskure na fassara, sai ya nuna kamar bai ji ka ba, wanda kuma kai abin da kai ya fi na kowa ma shigarsa. Wanda da za a haska ma zuciyarsa ka gani inda zai yiwu kenan, ballantana ba zai yiwu ba, da kaga cike take da baƙin ciki da damuwa akan wanda ya nuna bai sani ba, yana ganin kamar shine matsalar tafiyan ma. Amma in kaga ɗan ɗariƙa ya kafe ka ya nema raddi ko yana nuna ai yana jin ka, to tabbas ya samu wata makama ko shubha cikin maganarka. Wayannan tambayoyi guda 10 ne na yi su, wanda har yanzu ba amsar su kuma ba a da amsar. Sai dai kaga wani yayi kira na ta WhatsApp, wani ya ci mutunci na, wani ya zage ni, wani kuma ya ce hassada nake, wani kuma ya tsaya a comment ya gama zage-zage. Amma ka bugo a yi magana ta karatu ka ba da amsa, ɗariƙa ba ta haifi wannan ɗan ba wallahi. Wallahi wannan ba wai a ina cewa aini na kai ba ne, ban kai komai ba wallahi. Kuma ba wai tawadu'u nake ba wallahi, haqiqatul amr nake faɗi, ban kai ko ina ba wallahi. Dan cikin ɗaliban sunna na rantse da zatin Allah akwai waɗanda sun ninka ni, sun ninka ni, sun ninka ni, sun ninka ni bila adadin, kuma su ba malama ba ne, su ma ɗalibai ne, amma gaba suke da ni. Da haka magana ce ta dalili ta hujja. Eh, magana ce ta dalili ta hujja. Tambayoyin da na yi ba zan ƙara maimaita su ba, sai an ɗan kwana biyu in na ji shiru sai in ƙara maimaitawa. Jiya na yi tambayoyi game da maganar Shehu Ibrahim, ya faɗi wa'yansu abubuwa wanda duk ɗaya sai da nassi ka isa ka tabbatar da shi. Duk ɗaya in kai ba annabi ba ne ƙarya kake yi, in ba Allah ne ya gaya ma ba ƙarya kake yi game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma Sayyidatuna Maryam alaiha salam, cewa an busa mata ruhi ta ji daɗi kamar ta fitar da maniyyi ta yi kaza, duk wani shirme da shashanci da ƙazaman kalmomi wa janibin Annabi Muhammadu. A ina aka yi, a ina ya sani? Duk na yi tambaya, ku je ku ji jiya, kuma ba amsa, ba amsa. To nan zaka gane duk da suke iya soyayyar manzo Allah wala ta ƙarya ce. Shehu ya fi Annabi a wajen su. In Shehu zai soki manzon Allah sai sun tabbatar da sukar kuma sun nemi su kare ta. Amma da wani zai furta wata kalma mai shubaha sai su makale ta, sai su ce shine makiyin annabi, ya soki annabi. Amma Shehu ya iya cin mutuncin annabi, ya soki annabi, shi matsayinsa ya kai kamar yadda Munir Adam Koza ya faɗi.
Lokacin da Shehu ya jingina ƙazanta ga Annabi Muhammadu, ya ce daga nan aka halicce shi, aka haife shi kai afwan. Yace daga nan, ya ce shi ba zai iya maimaita ba yanda maulansu ya zo da kalmomi lafiza. Yace shi a matsayinsa shi ya faɗi haka, amma shi ba zai iya maimaitawa ba. Tare da haka kuma bai soki Shehu Tijjanin ba fa. Tare da haka yana ganin ƙimarsa a wajen, duk da ya ce an haife shi daga wani ƙazanta, wani abin nan, wa iyazu billahi. Kaga irin wayannan, ai daga sanda kaga kana kallon wani a gaban Annabi Muhammadu, to kakka sa kanka cikin masu imani wallahi. Daga sanda kaga wani ya soki Annabi Muhammadu ka ci gaba da bin sa, kakka sa kanka a cikin masu imani, dan ba za ka zamanto mumini ba wallahi. Sai ka fifita Annabi Muhammadu akan kowa, sai ka daina batun kowa, sai ka manta da kowa, sai ka daina hango matsayin kowa, sai ka yi fana'i, shi kaɗai kake hangowa. Kuma sai ka sa a ranka kowa ya taɓa shi kana jin za ka iya bi ta kansa, sannan ka cika mumini. Amma Shehu ya taɓa shi, ya soke shi, har ka ringa ganin ƙimar shewa a lokacin, to ka tambayi imaninka. Haka kuma suke. Kamar yadda na ce, ƙarya addinin 'yan ɗariƙa, saƙo ne zuwa ga Prof Ibrahim Makari da yaransa. Ni na rasa yanda aka yi ku ba za ku iya addini ba sai kun yi sharri, sai kun yi ƙarya. Ni na rasa yanda aka yi haka wallahi. Ba za ku iya addini ba sai kun yi ƙarya, ba za ku iya magana ba sai kun yi sharri. Na rasa inda kuka koyi wannan. Ko da yake sufaye ne ku, sufaye ne ku, eh sufaye ne ku. Haka Imamu Suyuti ya faɗi, ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-adra fi ma yadda'u. Yace kun fi kowa sharri gurin yi wa Annabi Muhammadu ƙarya. Kuna zaton wai lada za ku samu gurin yi masa ƙarya. Haka Imamu Suyuti ya faɗi, ya ce kun fi kowa sharri ku sufaye gurin yi wa Annabi Muhammadu ƙarya, cikin alfiya tasa, inda yake magana akan hadisul mawdu', hadisi na ƙarya, suwaye suka fi ƙwarewa, suka fi sharri gurin ƙirƙiro hadisan ƙarya a jingina Annabi Muhammad. Yace ku ne sufaye, kun fi kowa yi wa Annabi Muhammadu ƙarya. Haka ya faɗi, kuma shi ma sufi ne Imamu Suyuti, gashi nan cikin alfiyarsa. Haka kuke wa al'umma sharri kuma da ƙarya. Yanzu zan danna ka, kaga bai kamata a ce a karɓi ilimi a wajenka ba. Haka ne manhajin Imamu Malik. Bai kamata a karɓi ilimi a wajenka ba, ko in ce a wajenku, shine kuma manhajin Imamu Malik. Dan ya faɗi kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ya ce ba a karɓar ilimi daga mutane guda huɗu. Na ɗaya ya ce safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nasi, wawa wanda ke bayyana wawancinsa a fili ko da ya fi kowa kwankwaɗa ilimi. In dai wawa ne, tauba ku duk wawaye ne, in banda wawa ta yaya kun yi sirri kun ce a haɗa kai ko a haɗa baki saboda tunda aka kafa izala ake ta cutar da shehunanku, to yanzu ku yi dabara ku nemi ku haɗa kai. In banda wawa ta yaya za ka fito ka faɗa haka a duniya, ka ce ai kuna ta ɓoye manufar na wannan yawon da kuke na haɗa kai, kuna ta ɓoyewa ba a ko'ina kuke faɗi ba, amma manufar a sani shine tunda aka kafa izala ake ta cutar da shehunanku, ake ta kaza, ake ta kaza.
In banda wawa ba mai fitowa ya ga duniya wannan manufar. Haka ko zaka yi. Haka in banda wawa da ya ji ƴan uwansa suna sukan tafiyar, in banda wawa ba mai fitowa ya ce to ai ba ku sani ba ma asalin tafiyar shine ƙaƙa za a yi a daina zagin Shehu Tijjani. In banda wawa ba mai irin wannan. To Imamu Malik ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓar ilimi daga mutane guda huɗu. Yace safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nas, wawa irin ku kenan wanda yake bayyana wawancinsa a fili ko ya fi kowa kwankwada ilimi, ya ce ba a karɓar ilimi a wajensa. Na biyu ya ce wa sahibi bid'atin yad'u ila hawahu, da ɗan bid'ar da yake kira zuwa ga bid'arsa, zuwa ga san zuciya, ya ce shi ma wannan ba a karɓar ilimi a wajensa. Shi yasa ko malaman hadisi da suke karɓar ruwayar ɗan bid'a akwai shurut, akwai quyud, da sharaɗin sai ya zamanto baya kira zuwa ga wannan bid'ar, kuma da sharaɗin sai abin da ya rawaito ya zamanto ba ƙarfafa bid'a ba ne sannan suke karɓa. Kisa ba a karɓar ilimi a wajen ɗan bid'a da yake kira zuwa ga bid'arsa, inji Imamu Malik. Na uku wanda shine mahallin shahid, ya ce wa man yakdhibu fi hadisin nasi wa in kuntu la attahimuhu fil hadis. Yace haka ba a karɓar ilimi gurin wanda yake wa mutane ƙarya, inji Imamu Malik. Yace ko da bana tuhuma sai wa annabi ƙarya, in dai yana wa mutane ƙarya to ba shi da amana, ba shi da amana, ba za a karɓi ilimi a wajensa ba, inji Imamu Malik. Na huɗu ya ce wa fadilin abidin la yahfazu ma yuhaddisu bihi, da kuma wanda yake mai falala mai bauta baya kiyaye abin da yake faɗi. Kaga shi ma wannan mashkukun fihi kenan, ba a karɓar ilimi a wajensa, dan zai zo ya zamanto hatibul laili, ya haɗo ma da maciji a cikin tafiyar addinin ka. Wa'annan hudun wanda muhallin shahid shine wanda yake wa mutane ƙarya. Zan danna kayi ƙarya, kai yaron furub ko za kayi ƙarya, wanda ni na rasa irin gidadanci ma irin na wanda ke kan bid'a, wanda yake da tunanin bid'a, kuma ban ce ma dan bid'a ba, kakka ce ai babu shari'a, ai babu shurud na wannan, dan ba kwa fahimtar dalalatul alfaz, ba kwa fahimtar dalalatul alfaz. Kamar dabbobi suke, in baka wannan yanzu sa ce ai an bar da asu ko an kafirta su. Cewa na yi kake kan bid'a, ban ce ma dan bid'a ba. Kake da tunanin bid'a, ban ce ma kai dan bid'a ba. In banda haka cewa ba hasken wahayi tatacce cikin kwakwalwarka, ta yaya abin da aka yi a duniya kai ma a duniya ka gan shi? Aka yi bidiyo a duniya, aka watsa wa duniya, kai ma a duniya ka gan shi, ka zo kai ƙarya game da shi. Dan Allah in ba wawa ba waye zai wannan abu? In ba wawa ba dan Allah wa zai wannan abin? Abin da yake a social media kai ma a nan ka ji shi, kuma za ka yi magana a kansa. In ba wawa ba ta yaya za ka yi ƙarya game da shi? Dan Allah in mutum yana da hankali yaya zai haka? Ai kamar ta wancan yaron naku ne mai singileti. In banda wawa ta yaya social media an yi bidiyo ba ɗaya ba ba biyu ba an ji sunan Alkanawi a bakinka? In banda wawa kuma kai kana ɗan Najeriya, wai ka je ɗan Ghana yana ce ma Alkanawi wannan mai karatun wahabiyawar, wai kai da kake Najeriya ka nuna wai baka san shi ba. Kuma in banda wawa an ji ka a baya fa kana Alkanawi Alkanawi. Shi yasa wato kana ji wallahi in ba sunnar Annabi Muhammad ka bu ba, tunaninka sai ya zamanto kamar tunanin dabba, hankalinka sai ya zamanto kamar hankalin dabba. Eh, kana kallon kafi kowa hankali, amma jama'a suna hango ka shashasha ne kai.
To in dai ba wawa ba, ba yanda za a yi ka ji abu a social media, jama'a su ma sun ji, ka zo ka yi magana akan abun kuma kai ƙarya. Shi yasa na cewa to ku ƴan ɗariƙu addinin ku kawai addinin ƙarya ne. Shika-shikan addinin, ginshiƙan addini shine ƙarya. Ga abin da ka faɗi zan danna a jika akan Dr. Sani. Za in danna sa'an nan mu koma kuma mu ji asalin abin da Dr. Sani ɗin ya faɗi. Bayan mun danna ka kenan, sai mu je mu ji asalin abin da Dr. Sanin ya faɗi. Tsaya in fara danna ka kaji. Tsaya ku ji abin da zai ce.
Wanda yake jagorantar wannan, ba yadda za ka yi tunani an shiga ɗaki da shi, an yi shawara don a cuci da riƙa Tijjaniya ko kai shi ba. Amma wannan zagayen da abin da ya faru jiya ko shekarar jiya ya ƙara fayyacewa al'umma ina Kano. A ɗaya daga cikin malamai manya a Kano ya fito ya yi maganganu masu zafi na sukar wannan haɗakar. A cikin kulasar zancen shi akwai wani kilif ɗin shi da yake yawo mai tsawon minti 20, babba sosai a Kano cikin malaman salafiya na Izala. A kulasar zancen shi ya ce duka wannan zagayen da ake na haɗa kai, ya ce akwai abin da ake so a ce shine a ce a daina kafirta kowa, sai ce kenan mu ake so a hana mu yi abin da ba kusan wani abu makamancin haka. Ya kai faɗa ma bil har ko so da haka a hakika ko.
To kun ji fa dan girman zatin Allah, dan Allah. Ya ce akwai kilif ɗinsa wani babban malami da Dr. Sani yake, da Dr. Sani yake, ya ce wani babban malami, sai ƙara cewa a Kano, sai ƙara cewa a Kano ya fito ya yi kausasan maganganu, ya yi suka ga wannan abin na tafiyar da ake nema a yi na a haɗa baki. Sai ce kulasar abin da yake faɗi cewa wannan abin duk inda ake so a je shine a hana mu a ce kada a kafurta kowa, a hana mu abin da muke yi. Sai ce wani abu mai kama da haka, da yake su ma an koya musu addinin ƙaryar, sai suka ce harafi da harafi haka ya ce shine a hana su su yi abin da suke yi na kafirta mutane. Dan Allah haka ya ce, dan Allah. Shi yasa na cewa to in kana ɗan bida'a ko kana cikin bida'a, to tunaninka yadda ka san tunanin dabba haka yake. Ba ka da tunani da hankali, zata kake yi kowa shashasha ne, zata kake kowa soko ne. To in ba zata kake kowa soko ba ne, yaya za a yi abu a social media, a Facebook, ka ji na ji, sun ji, kuma kun ji, jama'a da yawa sun ji, ka zo kai ƙarya game da wannan abu? Dan Allah, in ba wawa ba, in ba soko ba, dan Allah wa zai wannan abu? Ai ba a nan ake irin ƙaryar ba. Yaushe Dr. Sani ya ce duk inda za a je shine a ce ka a kafirta kowa, a hana mu, so ake a hana mu abin da muke yi na kafirta mutane? Dan Allah ina ya faɗi wannan magana? Dan Allah. Shi yasa na cewa to shi addinin ɗariƙa ya gini ne akan ƙarya fa. Si wa annabi ƙarya, si wa Allah ƙarya. Haka al'umma ba su ƙyale ku ba sai sun muku ƙarya. Dan Allah ina ya ce so ake a hana mu abin da muke na kafirta jama'a? Dan Allah ina ya faɗi wannan? An ƙara sa muku kuji. Kuma dan ka gane addinin ne a haka kawai sharri ne da ƙarya. Yanda ka san Yahudawa wallahi haka suke, wallahi. Yanda ka san Yahudawa gani suke yi duk abin da suka yi ma kai da kake saɓani da su sun ci bilis. Yanda ka san Yahudu da suke ganin duk abin da suka yi ma, in sharri suka yi ma sun ci bilis, ba abin da za a yi. Haka in ƙage suka yi ma ba abin da za a yi. In dukiyarka suka ci ba abin da za a yi.
Saboda kamar kayan bawansu suka taɓa. Ya haka Yahudawa suke, haka su ma 'yan ɗariƙu suke. Gani suke duk abin da suka yi ma sun ci bulis, Allah ba zai komai a kai ba. Kamar su ‘'ya'yan Allah ne, yadda kaga Yahudawa sun yi haka suke su ma. To in banda haka, yaushe za ka zo a yi abu a social media ka zo kai ƙarya game da shi? Dan Allah, in ba wanda yake da tunani na wawaye ba, dan Allah wa zai yi wannan abin? Dan Allah, dan Allah wa zai yi wannan abin? Dan Allah. Shi yasa wallahi dan uwa, in kana so ka zama to mai cikakken hankali, in kana so ka zama to nutsatse, to wallahi kawai ka zama ahli sunna, kawai. Kawai ka zama ahli sunna, kuma kai aiki da sunnar a aikace, ka ɗabbaƙa ta tatbiqan, to za ka zama to nutsatse. Amma matuƙar kana ɗan bid'a, to wallahi dole in ta motsa ma sai ka bayyana a wawa. Kuma komai nutsuwarka in ta motsa ma sai ka bayyana a soko. Kuma komai hankalinka in ta matsa ma, ta motsa ma ita bid'ar, Allah sai ka zama jahili, sai ka bayyana a jahili komai karatunka. Kana dosan wajen inda take ka bayyana a zahirinka na ɗin bid'a ka fara magana, to komai iliminka a jahili kake bayyana. Haka take ita, wallahi haka take. Zan an ƙara sa muku aikuji abin da ya ce, sai mu koma kuma mu danna Dr. Sani ya faɗi abin da shi ya faɗi.
Ɗaya daga cikin malamai manya a Kano ya fito ya yi maganganu masu zafi na sukar wannan haɗakar. A cikin kulasar zancen shi akwai wani kilif ɗin shi da yake yawo mai tsawon minti 20, babba sosai a Kano cikin malaman salafiya na Izala. A kulasar zancen shi ya ce duka wannan zagayen da ake na haɗin kai, ya ce akwai abin da ake so a ce, shine a ce a daina kafirta kowa, sai ce kenan mu ake so a hana mu yi abin da ba kusan wani abu makamancin haka. Haka ya faɗa ma bil har ko so da
Kaji haka ya faɗa bihar. To tsaya mu ji abin da ya faɗi. Kun ji haka ya faɗa bihar. Eh, wato ku yi ƙarya ku koya muridan ku ƙarya. Tsaya mu ji abin da ya ce.
Ba maulidi ya kama ba?
Eh, ba wannan ba ne. Ku tsaya nan mu ji abin da ai ya ce. Kun je ce haka ai ya faɗa.
Yau da ta kai a haɗo kowane ɗan bid'a da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake alƙur'ani da sunna.
Tsaya ku ji abin da ya ce.
Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a da haka kace to kaga da an san wani abu za a yi wanda dan mun san dai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In ka ce a'a ai ana so ne a haɗu a bar kowa ya nashi a daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, masu cewa ana kafirta mutane da mu suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta muayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ka'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurud wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin bid'a da yawan wannan bayani. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayani. Sharaɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri. A kira sunansa a ce wani. Sai ya cika waɗannan shurut da mawani. Abubuwan da aka kawo su usul ne, qawaid ne, mu'assala bil kitabi was sunna. Ba da ka ba. Duk littattafan mu na aqida an kaji za a samu wannan bayani. To menene kafirta mutane da ake cewa ana yi? Kada ka faɗi wani abu da yake kafirci ne ka ce kafirci. Allah ya kira abin kafirci to kaka ce masa kafirci. Abin da Allah ya kira shirka ko annabi ya kira shirka, ka karanta amma kaka ce shirka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko a'a kowa ya abin da yake so. Kowa ya je ya yi bautar kabari, ya yi bautar aljanu, ya yi bautar duwatsu. In dai zai zo masallaci ya ce la ilaha illallah kawai ka bashi je ci gaba abin da yake. Haka ya fahimta.
Zai yiwu? Sai mu koma banu Isra'ila. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. A ce ana yin munkari ba za ku hana junanku ba? Ba za mu yadda ba. Annabi yana cewa kamar da ke cikin hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ko ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta gama ku gaba ɗaya, ba ta ware kowa daga cikin ku. To kaga ashe babban al'amari ne, ba zai yiwu ba dan wani yana so a bashi ya ci gaba da bidiyoyinsa, sai kuma za ce a to kai shiru, kai shiru, ka daina magana.
Wannan shine bidiyon da yake magana akai. Wannan shine bidiyon da yake magana akai. Tsaya kuma in ƙara sa shi ku ji abin da ya ce. Tsaya ku ji.
Wanda yake ma wannan zagayen da abin da ya faru jiya ko shekaran jiya ya ƙara fayyacewa al'umma ina Kano. A ɗaya daga cikin malamai manya a Kano ya fito ya yi maganganu masu zafi na sukar wannan haɗakar. A cikin kulasar zancen shi akwai wani kilif ɗin shi da yake yawo mai tsawon minti 20, babba sosai a Kano cikin malaman salafiya na Izala. A kulasar zancen shi ya ce duka wannan zagayen da ake na haɗin kai, ya ce akwai abin da ake so a ce, shine a ce a daina kafirta kowa, sai ce kenan mu ake so a hana mu yi abin da ba kusan wani abu makamancin haka. Da aka yi faɗa ma bil har ko so da haka.
Kaji ku. Kaji fa haka ya faɗa. Haka ya faɗa. Bi harf haka ya faɗa. Bi harf haka ya faɗa. Ku ƙarya, ku koya muridan ku ƙarya. Shine nace wallahi Imamu Malik yayi gaskiya. Yace bai kamata a karɓi ilimi gurin wawa ba, wanda yake bayyana wawancinsa a fili. Haka ya faɗi kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru a Alamin Nubala. Yace la yu'khazu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓa ilimi daga mutane guda huɗu. Na farko ya ce safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nas. Wawa wanda yake bayyana wawancinsa a fili ko da ya fi mutane kwankwada ilimi, ba a karɓa ilimi daga gurin wawa. Dan in ba wawa ba, babu yanda za a yi ka faɗi da kanka ka ce ka saurari kilif ɗin zai kai tsawon minti 20, kaga har ka san ma minute ɗin da yake cikin wannan kilif ɗin, kenan ka saurara daga farko har ƙarshe. Ka gaya wa al'umma haka. Sannan kilif ɗin da ya bi duniya, kai fa ka ji, su ma sun ji, mu ma mun ji, ku ma kun ji, yana nan a fili a social media. In ba wawa ba, babu yanda za a yi ka juya maganar ka ce kaza aka ce, kuma bayan ka san cewa jama'a da yawa sun ji ai. Da yake kuma na gefen ka su ma wawaye ne, ƙaryar da kai sai suka ce haka ya faɗi harfan bi harfin, harafi da harafi. Da Allah ina ya ce duk wannan abin da ake mu ake so a hana abin da muke na kafirta mutane, da Allah ina ya faɗi haka? Dan Allah ina ya faɗi haka? Shi yasa wato nace in dai kana so ka ga mai wawan tunani to kalli ɗan bid'a. In dai kana so ka ga bagidaje wanda ba shi da hankali da nutsuwa to kalli ɗan bid'a. Ni dai ba zan iya zuwa na san cewa a duniya an ga wannan abin sannan in zo in yi ƙarya game da shi ba. Ko da ina yin ƙaryar ba zan yi irin wannan ba, dan na san jama'a suna da hankali, ba gidadawa ba ne, in ni ba gidajen ne. Haka fa wanda aka tuɓe shi daga shi sai singileti kwanaki da ya je Ghana, wai ɗan Ghana ne ke cewa da ɗan Najeriya wani alkanawi, wani mai karatun wahabiyawa, ɗan Najeriya wawa.
Shi yake nuna shi bai san shi ba. Sannan in ba wawa ba, dan Allah, yaushe a baya kilif ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ka ce ka san Alkanawi? Sannan saboda kai wawa ne, shi yasa ɗan bid'a fa tunanin dabbobi ne da shi. Wallahi tunanin dabbobi ne da shi. Yanda kaga dabba haka yake, ba shi da hankali da nutsuwa da sanin cewa jama'a za su gano wannan. Yanda yake bagidaje haka yake wa kowa kallon bagidaje. Yanda yake soko haka yake wa kowa kallon soko. An ji fa muryarka kana Alkanawi Alkanawi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba, ba so biyar ba. Amma saboda wawa ne kai, a lokaci ɗaya kuma kana cewa kai baka san Alkanawi ba. Na dai tabbata babu ahli sunnan da zai wannan. Na tabbata babu, dan kana da hankali da tunani, kana karanta wahayi, kana da nutsuwa, ba za ka yi wannan abun ba. Sai dai in ka saba karanta ƙarya daga shehunanka, to in ka zo za ka yi ƙaryar ta zame ma jiki. Kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗi a cikin addini, kun fi kowa sharri gurin yi wa Annabi Muhammadu ƙarya dama ku sufaye. Haka ya faɗi cikin alfiya nasa lokacin da ke magana akan hadisul mawdu', hadisi na ƙarya, na ƙirƙira, na ƙage da ake jingina Annabi bai ce ba a ce ya ce. Yace mafiya sharri gurin yi wa Annabi Muhammadu wannan ƙarya, ya ce ku ne sufaye. Wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Yace wa sharruhu, mafi sharri gurin yi wa Annabi Muhammadu ƙarya su ce ya ce cikin hadisi bai ce ba. Yace sufiyatun, ya ce su ne sufaye. Yace qad wada'u, haƙiƙa sun ƙirƙiro hadisai na ƙarya sun jingina ga Annabi Muhammadu. Yace muhtasibina al-ajra, su a ganin su suna masu neman lada ne, tsammanin su su samu lada fi ma yadda'u, cikin abin da suke da'awa. Kai wa Annabi Muhammadu ƙarya wai sannan kuma ka samu lada, ai sai dai ka samu matsugunninka a jahannama. Dan ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Haka manzo Allah ya ce. To in ba wawa ba, yaushe za ka yi wa Annabi Muhammadu ƙarya sannan ka yi tsammanin kuma wai za ka samu lada, bayan kuma ya ce in kai masa ƙarya kai ɗan wuta ne? To kaga in ba wawa ba, babu wanda abu ya game duniya ka zo kai ƙarya game da shi. Kuma ka nuna ka saurara, ka ce wajen minti 20, wajen minti 20 ka faɗi kowa ya ji, kaga daga farko har ƙarshe ka ji kenan. Kuma sannan ka zo kai ƙarya a ciki. Muƙaddara ma duk da ka ce minti 20, muƙaddara ma baka ji ba daga farko har ƙarshe, muƙaddara ma baka ji ba tasliman jadaliyan. To ya kamata ka yi magana akan abin da baka ji ba, ko sunna ta mai gidanka kake ɗabbaƙawa. Prof Ibrahim Makari ya saurari Abdul Jabbar bai fi minti 1 ba ko 2, amma yana da ikon ya tsoma baki. Wannan sunna ce ta wanda bai san ka'idar karatu ba, sunna ce ta wanda ba shi da saiti, sunna ce ta gidadawa, ba su san abu ba, ba su ji abu ba sai sun yi magana a kai. Amma malama ba sa haka, shi yasa suke da ƙa'ida, suka ce al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hukunci ga wani abu ka tsoma baki a kai ko a ciki, to wannan hukuncin reshe ne na sawwara wannan abu. Sai ka sawwara shi, ka yi bincike a kansa, ka gano shi, ka tabbatar da haƙiƙaninsa, sannan kake da ‘yanci ka yi magana. Reshe ne, ba a rabawa. Ka zo ka yi hukunci baka sawwara abu ba, baka san abu ba, ba a haka. Hatta ma in baka da ilimi a kai, kafin ka yi magana fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. In yana ta'alliki ga wani fanni wanda ba takassus ɗinka ba ne, wannan shine ka'idar hankali, ka'idar musulunci. Da haka to ƙarya kai masa, ƙarya kai masa, ƙarya kake yi.
Abin da ya ce shine, ya ce idan suka ce fa ana kafirtawa, ya ce mu suke zargi, ya ce kaga zargi ya shigo. In suka ce a daina kafirtawa mu suke zargi, ya ce kaga zargi ya shigo. Sannan kuma sai ya ce muku babu waɗanda suka kai ahli sunna taka tsantsan gurin kafirta mutum muayyani, a nuna ka a ce Alkanawi kafiri ne kai. Yace ba wanda ya kai ahli sunna taka tsantsan. Yace su ne suke da ƙa'idodi. Kafin a ce maka kafiri akwai shurut, akwai dawabit, sai an sami intifa'ul mawani, sai an sami tahaqququ shurut. Yace kuma a duba littattafanmu na aqida za a ga haka. Shine a lokacin sai na ɗan duba ma, na haska muku cikin Majmu'ul Fatawa, sai kuma na koma cikin littafin shehunku, shine Shehu Tijjani, duk zantukansa ne a ciki, aka tattara zantukansa cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya. Gashi wannan abin da mu a wajen mu kafirta musulmi ne ba bisa ƙa'ida ba, a wajen mu a aƙidan mu ta'addanci ne, kuma ba musulunci ba ne a aƙidan mu kenan, kuma kafirta musulmi ne. Nan nace gashi ya kafirta wani, kuma mu a wajen mu wannan ba daidai ba ne. Na kuma koma cikin littattafanmu na karanto muku inda hakan ya zamanto ba a yi, ba daidai ba ne ɗin. Gashi zan sake nuna ma sannan na buɗe layi. Da haka abin da Dr. Sani ya faɗi yana nan, abin da ya faɗi yana nan kuma haka yake. Mun fi kowa taka tsantsan gurin kafirta mutane, mun fi kowa taka tsantsan gurin kafirta mutane. Haka ku kuma kun fi kowa ta'addanci gurin kafirta mutane. Gashi nan cikin littattafanku, gashi na farko Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya, gashi in ka duba cikin shafi na 108, gashi 108 na karanto ma, gashi magana ta 115, kafarta qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shehu Tijjani ya kalli wani ya ce masa kafarta, ka kafirta. Indi Shehu Tijjani ya ce ka kafirta. Yace qul ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka faɗa ka maimaita kalmar shahada, ka kafirta. Kaga ya kafirta shi. Tsaya ka ji dalilin kafirtawar. Suka ce wa za wannan kafirtawar da Shehu Tijjani yayi, qalahu ya faɗe shi ne li rajulin, ga wani mutum, ja'a yusallimu alaihi, ya zo yusallimu alaihi, yana sallama ga Shehu Tijjani. Allah yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Kada ku faɗi ga wanda yayi muku sallama ku ce shi ba mumini ba ne. Gashi ka duba wani tarkibi rabbani dan Allah, wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Allah fa ba cewa yayi kada ku ce wa wanda yayi muku sallama kai kafiri ba ne, a'a, lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne. Ka duba fa, kai ba mumini ba ne, an ce ma kafiri kenan, ba a ce ma kafiri ba, to wannan ma ka a faɗe shi. Dan an ce kai ba mumini ba ne, an ce ma kafiri, ba a ce ma kafiri ba. Allah ya ce to a ce ma kai ba muminin ba ne kada a faɗi, to ina da a ce ma kai kafiri ne. Shine abin da Shehu Tijjani yayi, an zo ana yi masa sallama, Yace kafarta, ya ce wa mutumin ka kafirta. Kaga ya kafirta shi, ya ce masa kafiri. Allah kuma ce ma kada ka ce ba mumini ba ne. Kuma dan an ce kai ba mumini ba ne, shin an ce ma kafiri? Ba a ce ma kafiri ba. Kila wani ya iya cewa a'a, mafhumul mukhalafa. To wannan kuma dalili ne wanda yake zanni ba qat'i ba, mukhtalafun fihi ne. Dan lazimul qawli laysa biqawlin ai. To amma ka duba fa Shehu Tijjani, mutum ya zo ya nemi masa sallama ya ce kai kafiri ne, ka kafirta. Aka ce wannan ya faɗe shi ne ga wani mutum da ya zo ya nemi masa sallama. Ya zo ya nemi masa sallama wa qabbala al-arda bayna yadayhi, sai ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Fa zakarahu, sai Shehu Tijjani ya ambaci wannan magana ya ce ka kafirta. Yana sumbata ƙasa ya ce kafiri ne kai. Kaga ya kafirta muayyan. Shine wanda Prof Sani Rijiyar Lemo yake cewa babu wanda ya kai ahli sunna taka tsantsan gurin kafirta muayyani. Yace littattafansu ne suke ɗauke da ƙa'idodi da sharuɗa, amma littattafan 'yan ɗariƙu gashi ba wani ƙa'ida, kawai yana sumbata ƙasa ya ce ka kafirta, ya ce kafiri ne kai. Duk da fa ya zo ya masa sallama a matsayinsa na musulmi, amma duk da aka ya ce kai kafiri ne. Wa amarahu, kuma sai ya umarce shi ma bi tajdid aqdin nikahi, da sabunta ɗaurin aure. Ya ce ya sabunta kalmar shahada, ya kuma ce ya sake sabunta aurensa, li anna nikahahu fasakha bizalika, saboda aurensa ya ɓaci da wannan abin da yayi. Aurensa ya ɓaci da wannan abin da ya na sumbata ƙasa. Wannan fa a cikin littafin ku fa. Tsaya kuma in ƙara koma ma ka gani cikin littafin mu kuma, wanda kuma in na koma ma na ƙara komawa cikin littafin ku kaga inda kuka ƙaryata, inda kuka saba, inda kuka yi ta'addanci gurin kafirta muayyani, wanda prof shi yake korewa wa tafiyar sunna. Yace ba wanda ya kai su taka tsantsan kafin su kafirta muayyani sai sharuɗa sun cika. Duk abin da zai hana a cewa mai shi kafiri sai ya koru, sai ya zamanto babu kafin a kalle shi a ce masa kafiri. Kuma haka yake cikin littattafanmu. Amma ku waɗannan sharuɗan nan babu. Gashi Shehu Tijjani ya kalli mutum ya sumbaci ƙasa a gabansa kawai ya ce kai kafiri ne. Kawai kai tsaye ya kafirta shi, babu cikar sharuɗa, babu, kawai ya ce kai kafiri ne. Kaga ashe Dr. Sani da ya faɗi ya ce ba wanda ya kai littattafan Ahlus sunna haka, gaskiya ya faɗi, gashi naku yanda yake. Amma saboda sharri na bid'a, saboda datti na bid'a, hakan ma sai kai masa ƙarya. Ka ce wai ya ce so wai duk abin da ake wai so ake wai a hana su abin da suke yi na kafirta mutane. Ka ce haka ya ce. To tsaya ka ga in nuna ma abin da ya faɗi haka yake cikin littattafanmu. Haka ya ce in ka duba cikin littattafanmu na aqida zaka ga haka yake. Kaga wannan littafin al-mu'taqadus sahihu al-wajibu ala kulli muslimi i'tiqaduhu. Abun ƙudircewa ingantacce, abun ƙudircewa ingantacce wanda yake wajibi akan duk musulmi ya ƙudirce shi. Duk musulmi. To tsaya ka ji. Gashi Cikin shafi na 45, gashi 45. Malam ya ce wa takfiru haqqun lillahi. Yace kafirtawa haƙƙi ne na Allah. Haƙƙi ne na wa? Na Allah. Yace fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani, illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, sai wanda Allah da manzansa suka kafirta shi. In dai ba Allah da manzansa ba ne suka ce abu kaza kafirci ne, to kai baka isa ka ce abu kaza kafirci ba ne. Kamar yanda kuke zan nuna wajen kuma. Sai ku kirkiro abu ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzan Allah ne ya faɗi ba, sai ku ce to wannan kafirci ne. Wanda kuma wannan haƙƙi ne na Allah, ba haƙƙin ku ba ne. Shine nan malam ke ce ma wa takfiru, kafirtawa haqqun lillahi, haƙƙi ne na Allah. Yace fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani, ko ba za a kafirta wani ba, illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu, face wanda Allah da manzansa suka kafirta shi, au ajma'al muslimuna ala takfirihi, ko kuma musulmai suka yi ijma'i kan kafirta shi. Ga ma hukuncin wanda ya kafirta babu hujja. Faman kaffara ahadan, duk wanda ya kafirta wani, bi ghairi al-kufri alladhi qama al-burhan al-jali alayhi, ba tare da kafircin da hujja ƙarara ya tsaye a kansa ba, min nassil kitabil aziz, na daga nassin alƙur'ani mai girma, aw sunnatu sahiha, ko kuma sunna ingatacciya, aw ijma', ko kuma ijma'i, ka kafirta mai shi ba tare da nassi ba, ko ba tare da sunna ingantacciya ba, ko ba tare da ijma'i ba, to in kai haka, duk wanda yayi haka, fa huwa mustahiqqun li taghliz al-uqubati wat ta'zir. To shi wanda yayi wannan ya cancanci a kausasa masa uquba, a kaurara masa uquba, ai masa ta'zir. Shine ma la hadda fihi, abin da babu haddi yana hannun alkali. In ya ga dama ya ce tafi shekara 50, in ya ga dama ya ce tafi kai rayuwarka ka kare ta cikin gidan kaso, in ya ga dama kuma ya ce an ci tararka kaza. Malam ya ce iz marrama mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi. Yace saboda duk wanda ya jefa mu'mini da kafirci, to shi kamar kashe shi yayi, shi kamar kashe shi yayi. Yace rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito, an Sabit bin ad-Dhahhak an annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ne. Kaji ko hukuncin wanda ya kafirta ba tare da hujja ba? To zan nuna wajen inda kuka kafirta ba tare da hujja ba. Sai malam ya sauko ƙasa ya ce wal kufuru, shi kafirci fa yaqa'u bi qawlin kufuri, yana afkuwa da magana ta kafirci. In ka faɗi magana ta kafirci sai ka zama kafiri, wanda wannan maganar laysa fi khilafun mu'tabar, babu wani saɓani abin lura ciki, babu wani saɓani abin lura ciki. Idan akwai saɓani game da wanda ya faɗi wannan abin, amma saɓanin ba wani saɓani ba ne, to mutum zai zamanto kafiri. Amma idan akwai wani saɓani wanda yake abin lura, an ɗauke shi saɓani ne, an gane, to ba za a kafirta mai shi ba. Da haka kafirci yana afkuwa da magana ta kafirci wacce babu saɓani abin lura ciki. Yace wa kaza bi fi'lin, hakan nan kafirci yana afkuwa da aiki. In kai aikin kafirci sai ka zama kafiri. Yace wa kaza bi i'tiqadin, hakan nan da ƙudiri. In kana da aqidar kafirci sai ka zama kafiri. Kafirci yana afkuwa da haka.
Sai ce wa laysa min shartil kufri, ba shi daga cikin sharaɗin kafirci al-istihlal, shine halattawa. Dan halattawa karan kansa kafirci ne. Allah ya ce haramun ne, kai kuma ka ce halal ne, to yanzu kana faɗa da Allah kenan, kana fito na fito ga Allah. Da aka shi karan kansa al-istihlal ɗin kafirci ne. Shi yasa ya ce ba sharaɗin kafirci ba ne sai ka halatta. To ku kula da kyau ku ga abin da Dr. Sani yake faɗi. Yace wa farqun baina takfir al-ammi wa takfir ash-shakhs al-mu'ayyani. Yace akwai bambanci tsakanin kafirtawa ga mamme da kuma kafirta mutum muayyani sananne, Zaidu. Akwai bambanci tsakanin ka ce Zaidu kai kafiri ne, kamar yadda Shehu Tijjani ya kalli wancan ya ce kafarta, kaga ya ayyana shi ta kafarta. Sannan akwai bambanci da ka ce duk wanda ya aikata kaza kafiri ne, kaga wannan shine at-takfirul am kenan, shine at-takfirul mutlaq kenan. To malam ya ce akwai bambanci tsakanin kafirtawa ga mamme da kafirta wani mutum muayyani. Sai malam ya ce fattakfirul am, ya ce shi kafirtawa ga mamme duk wanda yayi abu kaza kafiri ne. Sai ya ce kal wa'idil am, kama alƙawari ne na narko na azaba ga mamme. Man kazama alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ko da yake wannan ma ka ce akwai taqyidin cewa muta'ammidan, kamar dai ka ce ayatul munafiqi thalathun idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa, kace wani munafiki ne. Ko kuma a misali Aisha Allah ya ƙara mata yadda tace man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa to ya ƙagi ƙarya wa Allah, yayi wa Allah ƙarya, yayi wa Allah ƙarya. To kaga in wani ya faɗi haka ba ka ce masa kai wa Allah ƙarya ba, ba za ka ce masa yi wa Allah ƙarya ba ko da ya faɗi. To da haka shi at-takfirul am ya ce kal wa'id al-am, ya ce yajibu al-qawlu bi itlaqihi wa umumihi, dole ne magana yana wajaba da sakinsa da game shi. Kace duk wanda ya ce kaza kafiri ne, duk wanda ya aikata kaza kafiri ne, duk wanda ya ƙudurce kaza kafiri ne, dole kace haka wajibi ne. Sai ya ce ka qaulil a'imma, kamar faɗin limamai, man qala, duk wanda ya ce alqur'anu makhluqun fa huwa kafirun, duk wanda ya ce alqur'ani abin halitta ne to shi kafiri ne. Tare da cewa wa'insu sun faɗi amma magabata ba su ayyana su sun ce musu kafirai ba. Amma ga ka'ida ga mammiya, duk wanda ya ce alqur'ani abin halitta ne to shi kafiri ne. Sai ya ce wa ka qauli ibn Khuzaima, kamar faɗin Ibn Khuzaima rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ce man lam yuqirra bi anna Allah ala arshihi qad istawa fawqa sab'i samawatihi fa huwa kafirun halalud dami wa kana maluhu fai'an. Duk wanda bai tabbatar da cewa Allah yana saman al'arshi ya daidaita ba a saman sammansa guda bakwai, to wannan kafiri ne, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta zamanto ganima. Kaga wannan at-takfir al-am ne, yajib al-qawl bi itlaqihi wa umumihi kenan. To kaga malam ya ce akwai bambanci tsakanin wannan da kuma wannan. Yace wa takfiru shakhs al-muayyani, kafirta kuma wani mutum muayyani sananne, kamar yadda Shehu Tijjani yayi, ya ce kafarta, ya ce ka kafirta. Wa za qalahu li rajulin jaa yusallimu alaihi, wannan Shehu Tijjani ya faɗe shi ne ga wani mutum da ya zo ya masa sallama, wa qabbala al-arda bayna yadayhi, Ya sumbaci ƙasa a gabansa, fa zakarahu, kawai sai Shehu Tijjani ya ce kafarta. To malam ya ce wannan abu da Shehu Tijjani yayi shine takfiru shakhsil muayyan. Malam ya ce la budda fihi min tawaffur shuruti, ba makawa dole ne cikin sa a samu cikar sharuɗa. Kaga ba a samu cikar sharuɗa ba, amma Shehu Tijjani ya ce masa kafiri. Malaman sunna kuma kamar yadda Prof yake faɗi, Sani Rijiyar Lemu ya ce ba wanda ya kai ahli sunna taka tsantsan gurin kafirta muayyani. Gashi Shehu Tijjani ya kafirta muayyani, ya ce wa mutum kafarta. To nan kuma ahli sunna suna cewa la budda fihi min tawaffur shuruti, dole ne ba makawa cikin sa a samu cikar sharuɗa, sai sharuɗa sun cika. Wantifa'il mawani', dole ne kuma a samu koruwar duk abubuwan da za su hana ya zamanto kafiri, sai ya koru, ko dai shubha, ko dai jahilci, ko dai ta'awili, duk sai an kora wannan, sai sun koru. Saboda inda shubha, wannan shubhan nan za ta hana ya zamanto kafiri. Inda akwai ta'awili, ta'awilin ba ba'id ba, ta'awili qarib, to wannan tawilin zai hana ya zamanto kafiri, mani' ne min takfirihi. Kaga aqidar sunna. Haka cewa akwai aljahal, duk da cewa laysa ala itlaqihi, saboda yanda suke faɗi cikin wata ƙa'ida cewa la uzra bil jahl fi daril islam, duk da cewa ba alal itlaq ba, akwai zantuka na malama, akwai ma'lumun min ad-din bi darura wanda dole ka san shi, kai kafiri ma wanda ke zaune a garin musulmai ya san shi. To da haka jahilci ma mani ne, sai an samu koruwar jahilci. Mutum ba jahili ba ne, ba ta'awili yayi ba, ba shubha ce ta hana shi fahimta ba, kafin a ayyana shi a ce masa kafiri. Cikin littafin sunna fa kenan, yanda Prof Sani Rijiyar Lemo ya ce ba wanda ya kai ahli sunna taka tsantsan, gashi mun gani a aikace. Shehu Tijjani ya ce wa mutum kafarta, ka kafirta ƙarara, saboda ya zo gabansa ya sumbaci ƙasa. Ta iya yiwa jahili ne, amma ya kafirta shi kai tsaye, ya ayyana shi, ya nuna shi, ya ce masa kafiri. Amma ga littafin mu yana cewa wannan ba daidai ba ne, dole a samu cikar sharuɗa, a samu koruwar duk abin da zai hana ya zamanto kafiri, ya koru. Malam ya ce fala yalzamu min at-takfir al-mutlaqi al-'ami takfir ash-shakhs al-mu'ayyan. Yace ba dole ba ne in an samu kafirtawa sakakke gamamme cewa a ce duk wanda ya ce abu kaza kafiri ne. To idan an samu wannan abin da duk wanda ya aikata shi ko ya faɗe shi ko ya ƙudurce shi ya zama kafiri, to in an samu wannan abin, to ba tilas ba ne kuma a samu kafirta wani mutum sananne wanda ya aikata wannan aikin. Ba tilas ya zamanto kafiri ba, duk da cewa aikin da ya aikata kafirci ne, amma to ba tilas wani mutum kuma gashi Zaidi ya aikata ya zamanto kafiri ba. Shi yasa suke cewa laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba duk wanda ya afka ya fada cikin kafirci ba ne kafircin ke hawansa. Yace hatta ta tawaffara fihi shurutut takfiri, ya ce dole ne sai sharuɗan kafirtawa sun cika game da mutum muayyani da ya aikata wannan aikin na kafirci. Wa tantafiya anhu mawani'uhu, sai duk abubuwan da suke hanawa ya zamanto kafiri sun kori gabarinsa, ba su tare da shi, sannan ya zama kafiri. Shi ba jahili ba ne, shi ba tawili yayi ba, ba wata shubha ce ta katange shi ba. Wannan cikin littafin mu kenan. To daidai nan malam ya ce wat takfiru haqqun lillahi, kafirtawa haƙƙi ne na Allah. Gashi wat takfiru haqqun lillahi, kafirtawa haƙƙi ne na Allah.
Fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani, illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu, face wanda Allah da manzansa suka kafirta, aw ajma'a almuslimuna ala takfiri, ko musulmai suka yi ijma'i akan kafirta shi. Kaga wannan an ce wa takfiru haqqul lillahi ko? To tsaya ka gani, su ba haka ba ne a wajen su, haƙƙi ne nasu. Yan ɗariƙa haƙƙi ne nasu. Wannan Kashiful Ilbasi ne an Faidatul Khatimi Abil Abbasi na Shehu Ibrahim. Gashi, tsaya ka ga wani haƙƙi na Allah da suka shiga suka kafirta wani. Kaga can malam ya ce haƙƙi ne na Allah ko? To wannan littafin na Shehu Ibrahim, Kashiful Ilbasi, shafi na 120, tsaya ka ji. Yace wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawwas radiyallahu anhu, yana daga zancen Sayyidi Ali al-Khawwas, fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim, ya ce kamar yanda imani yake wajaba da annabawa dukkaninsu, wa tasdiquhum, da gazgata su yake wajaba, wajibi ne ka gazgata kowane annabi, wa mahabbatuhum, hakan nan da soyayyarsu take wajaba, wajibi ne ka so kowane annabi. Sai ce kazalika al-awliya, haka su ma waliyai dole ne ka gazgata su in suka faɗi. Yanzu da Shehu Ibrahim ya ce ai Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, Annabi Muhammadu shine babansa, to dole mu gazgata shi a ɗariƙa, dole mu ce eh haka haka ne, daidai ne, babansa ne. Yanzu da ya ce ai ruhin Annabi Muhammadu, wa iyazi billahi, aka busawa Maryam alaiha salam ta ji daɗi, mani ya fito mata kamar yadda mani yake fitowa sauran mata in an sadu da su, to dole mu ce gaskiya Shehu Ibrahim ya faɗi. A ƙa'idar ɗariƙa kenan, a wajensu kenan, saboda dole ka gazgata waliyai a wajensu, dole ne. Kamar inda Shehu Ibrahim ya ce ai dalilin da ya sa Allah bai aiko annabi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad ba, saboda Annabi Muhammad ai baban Annabi Isa ne. Wannan shine illar. Duk da ba inda Allah ya ce dalilin da ya sa ban aiko annabi a tsakaninsu ba saboda ai shi ɗin babansa ne, wannan shine dalili, wannan shine illa. Duk da ba Allah ne ya faɗi ba, a ƙa'idar ɗariƙa sai mun gazgata Shehu, saboda kamar yanda za mu gazgata Annabi Muhammad in ya faɗi, to haka shi ma Shehu wali ne a wajensu, da haka dole mu gazgata shi shi ma. Saboda fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum, kazalika al-awliya. Sai aka ce wa man i'taqada al-awliya kullahum, duk wanda yayi imani da waliyai dukkaninsu, illa wahidan, sai dai guda ɗaya, shine baka yi imani da shi ba, bi ghairi udhrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, faqad kazzaba bil jami'i, to haƙiƙa mai shi ya kafirta dukkanin waliyai. Yanzu in baka yadda da Shehu Ibrahim ba a wajen su, to baka yadda da Sayyidina Abubakar ba, baka yadda da Umar ba, baka yadda da Usmanu ba, baka yadda da Aliyu ba, baka yadda da mutane 10 nan da aka yi musu bishara da aljanna ba, saboda ka ƙaryata Shehu Tijjani, to duk ka ƙaryata su duka. Har Waisu bin Amir, Uwaisul Qarni da manzo Allah ya ba da labarin sa, shi ma in baka gazgata Shehu Tijjani ba, in baka yadda Shehu Tijjani waliyi ba ne, to Uwaisul Qarni ma da manzon Allah ya ba da labari, to shi ma ka ƙaryata shi. Saboda me? Wa man itaqada al-awliya kullahum, duk wanda yayi imani da waliyai dukkanin su, illa wahidan, yanda dai ka san annabawa, sai guda ɗaya, bi ghairi udhrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, faqad kazzaba bil jami'i, to ya ƙaryata dukkanin waliyai. Wa baraza Allah bil muharabati, yayi kuma fito na fito da Allah su yaki. To ga inda za su kafirta su shiga haƙƙin Allah. Bayan mun karanta cikin littafin sunna cewa wa takfiru haqqun lillahi, to tsaya ka ji. Duk da mun karanta fala yukaffaru ahadun illa man kafarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a al-muslimuna ala takfirihi, to tsaya ka ji, za su shiga haƙƙin Allah. Suka ce wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin.
Duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi, kowane irin waliyi ne, kowanne ne, to haƙiƙa da'awar annabi ya mayar. Shehu Ibrahim ya faɗi kace baka yadda ba, to haƙiƙa annabi Muhammadu ne ya faɗi kace baka yadda ba. Cikin Kashiful Ilbasi shafi na 120 littafin Shehu Ibrahim. Dan Allah wannan ina ne Allah ya ce duk wanda ya mayar da da'awar waliyi, da'awar annabi ya mayar, ba shakka ba kwakwanto, dan faƙad radda suka ce ga ƙatta zo, kuma fi'ili madi ne ya zo a bayanta, faqad radda da'awata nabiyyin, kawai haƙiƙa ba shakka ba kwakwanto da'awar annabi ya mayar. Dan Allah wanda ya mayar da da'awar annabi ba kafiri ba ne? Kafiri ne. To gashi sun kafirta wanda ya mayar da da'awar wani waliyi. To kaga wannan ta'addanci ne wa addini, ta'addanci ne wa sunna. Allah ne ya faɗa ka ko manzon Allah, cewa wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin, Allah ne ya faɗi ko manzon Allah. Shi yasa Prof Allah ya ƙara masa lafiya, Sani Rijiyar Lemo ya ce babu wanda ya kai ahli sunna taka tsantsan gurin kafirta mutum muayyani. Kuma ya ce a je littattafan su a gani, gashi mun shiga littattafan ku naku na ƴan ɗariƙu, mun shiga namu kuma kun gani. Ku ne kuke ta'addanci, ku zo da abu ba Allah ne ya zo da shi ba, ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. Ku ƙirƙiro abu ba tsarin Allah ba ne, ba tsarin Annabi Muhammadu ba ne, sannan ku ce duk wanda bai yi shi ba kafiri ne, ko duk wanda ya saba masa kafiri ne. Haka fa Prof ya zauna ya ci ya ƙoshi ya faɗi, ya ce duk wanda baya yin maulidi to ba musulmi ba ne. Kaga ya kafirta wanda haƙƙi ne na Allah, Allah ne ya faɗi haka, ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, Allah ne ya faɗa ka ko manzon Allah. Haƙƙin Allah ya shiga, haƙƙin Allah ya hau. Saboda wat takfiru haqqun lillahi, kafirtawa haƙƙi ne na Allah. Allah ne yake da ikon ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Kai in ka faɗi ka yi shishigi, ka kutsa, ka sa kanka a matsayin Allah. Fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu. Ba a kafirta wani sai wanda Allah da manzansa suka kafirta. Kace duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, haƙƙin Allah ka shiga. Allah ne ya faɗi, manzo Allah ne ya faɗi, waye ya faɗi? Ijma'i ne? Au ajma'al muslimuna ala takfirihi, ijma'i ne? Wallahi ba wanda ya kai waɗannan ta'addanci wallahi, kuma ba wanda ya kai su kafirta musulmi wallahi. Kawai hayaniya suke, kawai da yaudarar waɗanda ba su karatu ba, da yaudarar wawaye, amma wallahi ba wanda ya kai su kafirta musulmi. Ga dai Shehu Tijjani, mutum ya sumbaci ƙasa a gabansa ya ce masa kafiri. Gashi kuma mun karanta cikin littafinmu, wa takfiru shakhs al-mu'ayyan la budda fihi min tawaffur ash-shurut wa intifa'i al-mawani' wa la yalzamu min at-takfir al-mutlaq al-'am takfir ash-shakhs al-mu'ayyan hatta tatawaffara fihi shurut wa tantafi anhu mawani'uhu. Gashi wannan shine ka'idar ilimi. Ba a kafirtawa sai an samu tabbatuwar sharuɗa sun cika, sai an samu koruwar duk wani abu da zai hana mutum ya zamanto kafiri. Amma ga Shehu Tijjani, dan ka gane yana sumbata ƙasar ya kafirta shi, aka ce fa zakarahu. Kaga fa'un ɗin nan, wa qabbala al-arda bayna yadayhi fa zakarahu, take yana yi ya ce masa kafiri. An samu tawaffur shurut ba a samu ba, an samu intifa'ul mawani ba a samu ba. Ta'addanci ne, ku ne ƴan ta'adda, ku ne masu kafirta mutum sananne. Gashi cikin littafi, gashi nan kuma kun ce wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin.
Duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani wali, to haƙiƙa da'awar annabi ya mayar. Wa ya faɗi? Cewa in wali ya faɗi ka ƙi yadda, to haƙiƙa annabi ne ya faɗi ka ƙi yadda, in jiwa. In annabi ya faɗi ka ƙi yadda, kafiri ne. Dan yana daga cikin wajabcin yadda da manzancin annabi shine tasdiquhu fi ma akhbara, gazgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. To waye ce walihi ya samu wannan matsayin? In jiwa Allah? Ba Allah ne ya faɗi ba, ƙarya kuka yi wa Allah. Manzan Allah ne ya faɗi, ba manzan Allah ne ya faɗi ba, ƙarya kuka yi wa Annabi Muhammadu. Dan wali wani abu yakan iya jahiltarsa a cikin shari'a, yakan iya bai san wani abu ba cikin shari'ar addinin Allah, ya jahilce shi duk da waliyi ne. Amma annabi fa, annabi fa, wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyi yuha. Shine annabi ba wannan, saboda akwai al-ismatu fi tahammuli wat tabligh. Haka ne, annabawa akwai al-ismatu fi tahammuli wat tabligh. Allah ya kare su cikin ɗauka, cikin karɓar shari'a da kuma bayar da shari'ar a isar da ita zuwa ga mutane. Allah ya kiyaye su, ba kuskure a ciki. Duk abin da suka faɗi daidai ne. Amma waliyai fa, ku zo ku ɓata addini, kuna ta shirme, kuna jahilci da hauka, kuna ɓata addini, kuna yi mutane ƙarya, kuna yi mutane ƙazafi. Ni ai nace in banda tunani ma na bid'a, yaushe kilif ɗin da ya gama duniya ka zo kai ƙarya a kansa, in dai kana da hankali kana da tunani. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Dan wa ku yi haƙuri, nan kuna ganin kamar na ɗau zafi, wallahi ko ba na son son zuciya ne. La, ba na son son zuciya. Kawai kaga mutum yana son zuciya, za a yi sa number waya. Allah ya shirye ku, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Kaga haka ƙarya kai masa, ƙarya kai masa, ga abin da ya faɗi.
Jiya ko shekaran jiya ya ƙara fayyacewa al'umma ina Kano. A ɗaya daga cikin malamai manya a Kano ya fito ya yi maganganu masu zafi na
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ina wuni, ina gajiya?
Ba gajiya ya Malam Rabi, zan ɗan yi alwala, amma Malam Rabi kada ka ƙetare min topic, ka yi haƙuri. A tsaya kan topic.
To shikenan, insha Allah.
Zan yi alwala.
Insha Allah.
Ko da ka ji ba ka ji.
Eh, insha Allah. Na'am, na'am. To masha Allah, wallahi malam, wato alhamdulillah. Muna godiya wannan ƙoƙari da kuke yi. Ba abin da za mu ce muku wallahi sai dai godiya da kuma Allah ya ƙara ba ku tabbata da kuma yi dan shi. Saboda wannan lokaci ne wanda mutanen suka taso da wani abu hauragiya na cewa dole da ƙarfin siyasi sun kare shirkoki da yake cikin ɗarikarsu da bidi'a da canja addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin har ya jawo ya ruɗu ga wasu ahlus sunna, ko da ce wasu har da malaman ma da mabiya, akan cewa wayannan mutane wai sun ɗauko tafiyan ne, wai suna yin ta wai saboda haɗin kan musulmi. Saboda in abu ya taso, yadda Kirista suke haɗa kai su yaƙi abu, abu ya taso ya shafe su, musulmai ma su yi haka. Wanda a duk lokacin da za su fito su yi wata magana, especially shi wannan Koza, Munir Koza in ya fito sai ka ga yana nuna manufar ba kwata-kwata ba yanda suke faɗa wa mutane ba ne. Manufar ita ce ya za a yi a bar Tijjaniya ta yi iskancin da ta ga dama, ta yi sharri, ta yi ƙarya, ta yaɗa shirka da bidiya. Ita ce kawai manufar. Ba wani zancen manufar wai a zo a tafi in a biya taso wa addinin musulunci duk kowa da kowa, in dai kana kai kanka musulmi, ku haɗa kai a yaƙi wannan abu. Ba a haka ba ne. Kawai suna so wai wa'azin da ake yi, karanta littattafan da ake fassarawa, ake yi wa mutane bayani saboda su fahimci wannan ɗariƙa ta su ɓata ce, wato shirka ce, kishiyanci wa addinin musulunci ne, kwata-kwata ruguza addinin musulunci ne. Duk bayanin da ake akan haka ne, wanda shine littattafan su suke kai. To amma sai ka ji can wai su kuma wallahi abun tausayi da suna Ahlus Sunna wai sun su da cewa wai a bar kowa ya abunsa, amma in abu ya taso a taso a ba da kariya wa addinin musulunci. Ba haka ba ne. Bayan da za a yi ma ya tafi haka, bayan da za a yi Ahlus Sunna da yan bidiya su zauna a tebur ɗaya, alhalin waɗannan ku kuna cewa kowa Allah ne. Ahlus Sunna ba za su taɓa tafiya da wani abu ba. Sannan yanzu abin da Prof Sani Rijiyar Lemo ya faɗa, kaga shi Koza ya zo ya gama canja abun, wai yanzu duk yana tafiya ne akan Ahlus Sunna suna kafirta mutane. Kaga zargin kenan. Kaga duk dai maganar Prof Sani Rijiyar Lemo ce ta ƙara fitowa fili, zargi suke ma Ahlus Sunna suna kafirta mutane. Yanzu gashi littafi ya tabbatar, naku littafin na Tijjaniya ya nuna cewa ku kuke kafirta mutane. Ba littafin kaɗai ba, kun fito da bakin ku. Shi Prof ɗin, shi kuntijin jagoran tafiyar wannan rashin mutuncin, tafiyar wannan rashin mutuncin, shi ya fito ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ya manta ya wannan maganar? Yanzu su shi na Bauchi, babban su wannan Shehun Bauchi, shi ya fito ya ce duk ɗan izala ɗan zina ne. Duk wannan maganar babu wani wanda ya taɓa fito ya ce ba daidai ba ne. Shi na Bauchi shi ya taɓa fito ya ce da a zaɓi ɗan izala gara a zaɓi Kirista. Kaga duk wannan abun fa ba su gan shi wai akan wai kafirta musulmi ba, sai dai littafin su ne da in aka zo aka ɗauka aka karanta aka yi wa mutane bayani suka fahimta suka fara fita cikin ɗarikar, shine suke fitowa su ce wai ana kafirta mutane. Wannan magana duk mai hankali ba ka da ni ba sai ka je ka wani karatu ba, kana jin maganar su kawai ka san ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Shi kozan nan, shi wannan kozan, shi wannan kozan fitowa da yana irin wannan maganganun, ai ya san bai ji daɗin abin da Prof Sani Rijiyar Lemo ya faɗa ba ne akai, wanda kuma ita ce gaskiyar magana. Ba yanda za a yi ku da littattafan ku da suke da sharri, kun sai da sharri, kun canza alƙiblan mutane, kun canza komai. Yanzu kuma masu gyara, Allah ya kawo masu gyara, suna gyara, kun ga gyaran nan yayi kyau, yana tafiya daidai yadda ya kamata. Kuma ku fito ku ce wai yanzu ne za ku zo ku ce a zo mutane musulmai su haɗa kansu. Kaga bai yiwuwa. Magana ta gaskiya, magana ta adalci, kuma wallahi ba fa da sassautan murya ya kamata a rinka yawan mutanen nan magana, wannan magana ba, wallahi da kakkausan murya, saboda tatattun wato tatattun masharranta ne. Duk wani mutumin kirki wallahi sai sun yi shi sharri, duk wani mutumin kirki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh. Ka dawo?
Ya Malam Rabi'u, na'am. Kila za mu ɗau wani kafin a tayar da sallah.
Na'am, okay, masha Allah. To shikenan mara, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. Allah ya haɗa mu cikin ladan.
Assalamu alaikum.
Akwai wani kilif ɗin shi da yawo mai tsawon minti.
Amin, amin Sheikh, amin Sheikh.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ga wani ɗan uwa yayi kira. Lokacin sallah yayi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Haka za mu yi muku tunda dai ba za ku ji kunyar ƙarya ba. Kaga mutum ƙiri-ƙiri kilibi yayi yawo a duniya, amma saboda baka tsoron Allah sai ka zo ka yi ƙarya. Kuma ku ne ƴan ta'adda, gashi cikin littattafan ku ta'addancin da kuke yi. Ina gani shikenan za mu tashi haka, duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne to Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Da haka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.